Akwai wata magana.
To.
Ka san na ce masu akwai sahabban da Ahlus Sunna suke kiyayya da su.
Kwarai kuwa.
Na ce za mu tono wannan asirin don ba su so a faɗe shi. Je ka Minhajus Sunna na Ibnu Taymiyya. Akwai sahabban da suna kiyayya da su, amma sun ma 'yan Shi'a sharri cewa wai 'yan Shi'a na ƙin sahabbai. Saurara ka ji. Kuma sai Allah ya taimaka na samo maganganunsu, na bibi maganganunsu, na samo akwai wanda ya bi abin ya fasara. Kuma shine na uku a cikin masu ƙarya sunna na Najeriya. Gigitaccen tsohon nan na Jalingo. Ina fata an gane. Sai ya yi maganganu shi da kanshi. Kahin mu je kanshi, bari mu biya wurin shehin kwarkwata mu mangaro su tukunna. Ka san yayi magana karramallahu wajhahu. Eh, yace ai karramallahu wajhahu ɗin nan wai ana gaya masa Sayyidina Aliyu kawai saboda wuce wuri ne. Shi Sayyidina Aliyu yana cikin wanda suke gaba da shi. Bari ka ji.
Sayyidina Ali karramallahu wajhahu. Kamar kalmar karramallahu wajhahu ne. Yan Shi'a suna gaya wa Sayyidina Ali karramallahu wajhahu. Me suke nufi da karramallahu wajhahu? Wai bai taɓa sujjada ga gunki ba. Abin tambaya, Abdullahi dan Umar, ku gaya mana gunkin da yawa sujjada. Abdullahi dan Abbas, ku gaya mana gunkin da yawa sujjada. Abdullahi dan Zubairu, ku gaya mana gunkin da yawa sujjada. Me yasa su ba kwa ce musu radiyallahu karramallahu wajhahu? Ƙarya ne, wani abu ne suka ƙirƙira daga aljihunsu, babu shi a musulunci.
To shi ne tambayar da za mu yi maka guda ɗaya ce yanzu. Kai kuma yanzu in ka ce me yasa ake ce ma Aliyu karramallahu wajahu, sauran ba a ce musu ba. To me yasa Abubakar kuma ake ce mashi Siddiqu, saura ba a ce masa Siddiqu ba? Shi kuma Siddiqu, Qur'ani cewa duk wanda ya yi imani da Allah da manzanni, wallazina amanu billahi wa rusulihi, yace ulaika humus siddiqun.
Ƙwarai kuwa.
Duk waɗanda suka yi imani da Allah da manzanni, waɗannan su ake kira Siddiq. To dan me kuka ware ɗaya kuke ce mai Siddiqu?
Gaskiya ne.
Tunda ka hana a ce ma Aliyu karramallahu wajahu, to shi kuma Siddiqu da kuka ware, me dalili? Duk wanda ya imani da Allah da manzon Allah ana kiran shi Siddiq a Qur'ani.
Ƙwarai kuwa.
Shi yasa ma aka ce Yusufu ayyuhas Siddiq.
ayyuha Siddiqu. Tabbas.
Ko ba haka bane?
Haka yake.
Fa ulaika ma allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina Was-siddiqina.
Was-siddiqina. Ƙwarai kuwa.
Ko baka gane ba? Duk wanda ya yi imani ana kiran shi Siddiq. To amma tambayar da zai maka, to shi kuma Ibnu Taymiyya dan muke ce mashi Shaykhul Islam, saura ba ku riƙa ce musu ba? Ko nan Kano kuna da Imamu Ahlus Sunna, ya kai kuka ware shi kadai kuke ce ma wannan magana?
Ƙwarai kuwa.
Eh, kiyayya ce da Aliyu. Amma bari mu je Jalingo, wajen gigitaccen tsohon Jalingo, ka ji karare da kiyayyar take. Maganganu ne yayi su a baya can, bari ka ji.
Ya zamanto yana wa ɗan babban sa hasada, tun da Annabi sallallahu alaihi wasallam ɗan babban sa ne, ɗan babban sa ne. Dama kuma an fi samun hasada tsakanin ɗan babba ne da ɗan kawu ne da sauransu. Wannan shi ya sa ma Ali ya ta ƙoƙari ya ɓata addininsa tun ma Annabi yana raye. Haka nan a zamanin kalifofin Annabi guda uku ɗin nan. Har ma dai ya yi ta ƙoƙari ya sa hannunsa don a kashe khalifa na uku, shine Usman. Kuma ya hura wutar fitina wadda ta sa duk aka kashe sahabban Annabi da yawa a lokacin, saboda kawai kiyayya da yake nuna wa Annabi da irin yadda yake wa Annabi hasada. Dama munafuki ne, yana tare da munafukai. Shi yasa ya zamanto masu ikirarin cewa daga cikin kalifofin na uku duka babu wanda mabiyansa suka ikirarin shi Allah ne sai Ali ibn Abi Talib. Dama munafiki ne, yana koyi munafurcin ne domin dama addininsa shine taqiya. Koyi abin da abin nan bayyanar da sabanin abin da aka ke boyewa cikin zuciyarka. Wannan shi ya sa masu batiniya, Shi'a Ismailiyya da su Ubaidiyya da wane ne duka ɗin nan suna ikirarin cewa su mabiyansa ne, domin dama shi ya koya musu munafurci.
Na gaya muku akwai sahabban da suke ƙiyayyar su, ko ban gaya muku ba?
Ƙwarai kuwa.
To ji yanzu karara su suke ma 'yan Shi'a sharri, su ce suna zagin sahabbai. To yanzu sun waro Aliyu sun ce munafiki ne.
Subhanallah.
Ai duk wannan kewaye kewayen da kaji shehin kwarkwata yana yi, ai aqida ce. In dai Ahlus Sunna ne to bai yarda da Aliyu ba, amma yana ɓoyewa ne, bai so a sani kwata kwata. Ai akwai wani kwanaki da ya taɓa fitowa yana magana, yana cewa malaman su ne na Ahlus Sunna su suke hana su su faɗi wannan abun, amma dama can akwai wannan abun. Wai malaman su na Ahlus Sunna ne suke hana su. Bari ka ji.
La ilaha illa huwa. Ba wai abin da ya sa nake faɗi wannan magana, ba wai Malam Suleimana Adam faɗin shi da ce Sayyidina Abubakar munafiki ne yasa ni na yi fushi dan zo in kirkiro karya kamar Sayyidina Ali ne munafiki ba. Ba wai haka ba.
Sayyidina Ali munafiki ne. Ni na tabbatar cikin zuciya na Sayyidina Ali babban munafiki ne. Billahi lazi la ilaha illa huwa, na tabbatar babban munafiki ne. Amma malumman mu ahli sunna ne ba su son mu faɗi. Tun na farko, tun wuri shekara 1000 da ya wuce, su ne ba su son mu faɗi. Amma Sulemana Adam na son mu nuna ma al'umma cewa Sayyidina Ali munafiki.
To yanzu ina maganganunsu da suke yi mai yan shi'a sharri kuma suna cewa suna kin sahabbai. Saboda haka akwai abubuwa babi babi da in na buɗo su, wallahi tallahi kun gama yawo. A hujjance da hujja kawai za mu gama da ku.
Gaskiya ne.
Saboda haka duk wannan haukan da kuke, ku yi ta social media, ku yi zagi, ku yi menene, wallahi mu hujja kaɗai ta ishe mu. Saboda haka wanda ke da hujja, me amfani ya ɗauko zagi? Me zan yi da zagi ni?
Ƙwarai ko.
Me zan yi da shi? Da zagi da fitina ban da buƙatar su, saboda ina da hujja da dalilai. Wai saurara ka ji da Allah, baka ga in mai kuɗi kuɗi suka kai kuɗi ba, kawai yadi ma yake koma ya riƙa sawa.
Haka yake.
Duk da kake ganin muna fankama waɗannan rigunan, ai ba mu kai su ba ne. Inda in kuɗi suka kuɗi, kawai za ka an koma sa yadi ma kawai shikenan, ba a yi mai aiki, ba a yi mai komi. Saboda haka hujja ce ya taka.
Gaskiya ne.
Ba ya yi wannan abubuwan ba. To da haka mu ma yanzu hujja muka tanada a addini, shi yasa ba mu da buƙatar zagi, ba mu da buƙatar fitina, a bari kawai kowa ya faɗi. Me yasa kaga kullun ƙoƙarin su ya za su yi su tado rikici, hukuma ta hana mu faɗi?
Ƙwarai kuwa.
In kana da gaskiya, bari in faɗi mana, kai ma ka faɗi, sai duniya ta yi hukunci.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba ne?
Haka yake.
Saboda haka duk wannan abu da kaje yana kewaye kewaye na cewa ba a ce ma Aliyu alaihi salam, ai bai yadda cewa Aliyun yana daga cikin shiryayyu ba ne. In ya yadda yana daga cikin shiryayyu, duk shiryayye kan mi aka ce? Kada je naka bi ayatin min
قد جئناك بآية من ربك.
والسلام.
والسلام على من اتبع الهدى.
Wassalamu ala man ittaba al-huda.
Ƙwarai kuwa.
Aminci ya tabbata akan duk wanda ya bi shirya. To ba su yadda cewa shi yana kan shirye ba ne.
Gaskiya ne.
Ka ji dalili ai. Duk wannan kewaye kewayen da kaji suna yi.